Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Ina tafa da voice ina na yau na jerin gidan voice ina rikicin kuɗi mai taken zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Sai manyan Hausawa. Ka zo da wuri ɗan uwa, kar ka damu da cewa ka daɗe baka ƙarasa ba. Amma ka zo da wuri. Ba ni za ka yi kawo ma wurin ba, ba wanda za ka je za ka kai ma wurin ba, a'a, guzurin kanka ne wurin. To ya kai ga za ka je da wuri kuma ba ka da kayan guzurin da zai ɗauke ka in ka je gurin. So kar ka damu da cewa sai ka je biki da ya yi nisa. In ya kai ₦20,000 kuɗin mota, to ɗauki ₦10,000 ka ba ma angon ya sa a aljihu, to ya fi gane cewa ka riga kowa zuwa. Dalilin da ya sa muke ta faɗa ma mutane, ka gane inda ake so a tafi, ina za a je, me ake so a yi. Duk lokacin da aka gayyace ka biki, kai shiga ta kamala, ka sa hula ƙube, ka goge kayanka yana ƙyalli, ga turarenka ka fesa. Ko ba ka da ko sisi, in ka je za a dinga cewa Alhaji barka da zuwa, ga guri zo ka zauna. Ko da an kawo abinci ba za a tsallake ka ba. Amma in ka yi ƙoƙari ka sa riga da take nuna alamun cewa a gajiye kake, to za a tsallake ka ba a baka abinci ba. In aka gama za a baka sai a ce ba ku sallami baƙi ba, to kai ba baƙo ba ne. Ka zo wucewa ne kawai ka ga ana biki don ka ci abinci sai ka zauna. Alhaji, in baka da guzurin rayuwa kana cikin matsala. Baƙaƙen maganganu da habaici ma sun ishe ka. Amma kullum ina so in nunar maka da cewa ita matsala ma ado ce. Duk wanda ka gani yana da ita. To amma abin da ka kasa ganewa, shi talauci sarki ne babba. Duk ranar da ya maka naɗi, wallahi sai ka zama hakimi. Me ya kamata ka yi a matsayinka na mutum? Ya kamata ka samu guzurin da za ka riƙe wuri, ba wai ka je da wuri ba. Kullum abin da nake so mutanenmu su duba, a matsayinka na ɗan adam ɗin da yake da hankali, kuma wanda Ubangiji Ta'ala ya baka natsuwar tunani, yana da kyau ka dinga kallon jiya, sai ka zo yau, sai kai tunanin gobe. Zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Guzurin da muke so 'yan uwanmu su riƙe, guzurin da zai ɗauke ka ne ya shiga da kai wancan fagen da ake tsayawa. Wanda yake baya ya fi wanda yake damba iya nushi. Duk mutumin da ya kasance yana waje, to ya fi na ciki iya faɗa. Da ma haka ya yi, ina ma a ce ni ne. Ka san wa za a gaya ma wannan? Waɗanda ya kasance ba su mallaki Pi da Sidra ba, gaba in aka ce ka taɓa mining ka siyar a gurin, za ka ji suna cewa amma wane wawa ne. Ina ma a ce ni ne, da sai na riƙe na kai ga wannan lokacin. To shi ma da yana ciki ba lalle ba ne zuciyar shi ta iya ginuwa da zai riƙe har ya ƙarasa wancan lokacin. Zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Ka yi ƙoƙari yanda ba su tafi da wuri ba, kai ma ka riƙe wurin da yake hannunka. Yana da kyau ka kalli maƙocinka ka ga cewa ta ina ya miƙe. Duk lokacin da ka ga yaro yana tatata, za ka ji ana ya kusa fara tafiya. Iyayen mu a da har sadaka ake yi saboda ya miƙe tsaye. Bai yiwu a ce za a haife ka daga ranar da ka haihu ka zama abin da kake so ka zama. Dole kana da buƙatan kulawa da taimako. Dole kana da buƙatan wani abu wanda zai iya isar maka da saƙo. Dole kana da buƙatan tarbiyya da nuni. Dole kana da buƙatar kaza da kaza. To me kake da buƙata kai in za ka je ranar bikin da ake buƙatan wuri? Wane ne ya ɗauko ragaman tafiyanka daga wannan gaɓan zuwa kai ka wancan filin, wannan promised land ɗin? Kana da buƙatan mentorship. Waye mentor ka? Me ya faɗa maka? Me ya tarbiyyantar da kai a kai? Zuwa da wuri ya fi ka je da wuri, ɗan uwa. Ban zo da niyyar in faɗa maka wannan maganan saboda ina tunanin cewa kawai haka nan ba, a'a. Burina shine duk inda aka sa ƙafa domin a ji daɗi, kai ma ka sa ƙafa domin ka ji daɗi. Burina saboda ka gane cewa ba ka da wani wanda zai taimake ka duk faɗin duniyan nan sai Ubangiji Ta'ala. Amma me Allah ya fi so? Ubangiji Ta'ala yana son mutanen da suke da haƙuri. Gaggawa aikin shaiɗan ne. Amma siffan haƙuri.
Ta taso ne daga siffa da kyawawan ɗabi'u da kamala ga wannan farin jakadan gwanina Annabi Muhammad da ya zo da shi. Shin in ka kasance mutumin da kake musulmi, baka da haƙurin juriya da riƙe dafi, menene kake tunanin zai faru da kai? Wallahi an shaide ku a wajen tarbiyyantuwa da haƙuri. Cin kashin da ake yi mana, ba wani guri da za a je a wuci wannan kashin a zauna lafiya, amma kai sai ka ce ka ban ma Allah saboda kai mutumin kirki ne. A ina muka samo wannan ɗabi'an ta wutar ciki? A ina muka samo wannan ɗabi'an ta rashin haƙuri? Mutum za a kashe ma, a je gida a kwashe, a buge, a buge maka yaranka, a yi maka kaza, a sace maka kaya, a yi maka kaza. In ka zo ka kalla sai ka ce ka ban ma Allah. Yau wannan mutumin da yake da wannan siffan, wannan mutumin da yake da wannan kamalan, wannan mutumin da ya yarda da Allah yana bayarwa kuma zai bashi, wallahi in ka yarda da shi ɗin zai ƙara maka. Shi ne kuma ya samu kanshi a position ɗin wutar ciki, ya samu kanshi a position ɗin ƙawazuci, ya samu kanshi a position ɗin da yake kasa haƙuri. Ba a tara arziki cikin gaggawa ɗan uwa, ba zai yiwu ka tara ba. Menene yake tara arziki? Ya arzikin yake samuwa a tattare da kai? Shin ka bi? In ka bi, wallahi dole a bi ka. In ka yi biyayya, wallahi dole a yi maka. In ka kyautata, wallahi dole a kyautata maka. So komai na duniya abu biyu ne, yana da ƙawanceceniya da nasa. Shi yasa da Bature ya tashi zai yi maka abu, sai ya maka mata da miji. Zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Yau in ka ɗauki wayarka ta mutu ba ta aiki, ko ya kasance cajinta ya zama flat rated, sai ka ɗauko waya ka yi fixing ɗin shi a jiki wuta. Jikin wutan da yake fixing na wannan wayan yana da ramuka. In ka ɗan tura haka sai ka ɗauko wayan sai ka sa a jikin cajinka sai ya tafi. So wannan cajan namiji ne. Wayar ita mece ce? Mace ce. Allah ya halicci abu guda biyu, sai ya halicci so da ƙi. Dole wani ya ji yana son ka, kazalika dole wani ya ji yana ƙin ka. Kuma bai yi laifi ba. No, siffa ce ta rayuwa. Kada ka damu, ka ci gaba da tafiya. Ɗaukakar wani ko kuma arzikin da Allah ya ma wani ba shi zai hana naka arzikin ya zo gare ka ba. Ka yi haƙuri saboda zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Muna cikin tafiyan nan, ka riƙe amana ka gani. Muna cikin tafiyan nan, ka yi ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Muna cikin tafiyan nan, su waye kake tare da su, me kake ba su, me kake sanar da su? Bai yiwu na san Sidra da Pi suna da potential na alkhairi. Bai yiwu na san Sidra da Pi abubuwa ne wanda aka gina su da dalili. Bai yiwu na san cewa Sidra da Pi ana nema a revolutionizing financial freedom a duniya. Na sani. Kuma na san maybe cewa in Allah ya aje mana rayuwar mu mun daɗe gaba shekara ko wata 6, ba mu ci kanmu burin abin da muke so mu ci ba, ko ba mu ga inda abin nan ya fara tafiya a kai ba. Sai in ɓoye nawa. Kai da ka yarda da ni, ka bani amana, ka shigo group ɗina ka zauna, ka yarda dukkan abin da na faɗa maka gaskiya ne, kuma sai in zo in nunar maka da cewa tsakura ka siyar. Bayan na san ko ka tsakura ka siyar ka daɗe ba zai maka maganin yunwan da take damunka na wata ɗaya ba. Dole gobe sai ka nemi wani abin. To in ka gama siyarwa duka ya za ka yi? Wani abu ya faru da ni shekaran jiya. Hankalina ya matuƙar tashi. Har yanzu abin yana min yawo a rai. Bari ku ji ko menene. Na tashi daga gida zan je wata unguwa a kan mashin ɗina. Ina cikin tafiya ban yi rabin inda zan je ba, amma kuma na ɗan ba unguwar marata da nisa. Kwatsam sai maina ya ƙare. Wayoyina duka sun mutu. Shekaran jiya fa. Wayoyina duka suka mutu. Power bank ɗina ba caji tunda ina ɗan yawo da su haka ɗan jaka haka ko cikin boot ɗin mashin sometimes haka nake yi. Saboda kind of an urgent things haka. Sai maina ya ƙare. All my thought ban da kuɗi a jikina saboda na tunanin kaman na kashe kuɗin nema. Garin irin na shiga damuwa, I was like exhausted irin a wannan time ɗin. Sai na ce kai, sai na ɗan taɓa jikina haka. Ina ɗan taɓa jikina sai na ji takarda. Da na sa hannu a juna sai na ciro sai na ga ai 500 ce. So with full confidence ina bari in shiga gidan man nan su ɗan tsiyaya mun mai zai ƙarasa da ni inda zan je. In na je zan sa caji kuma ba wani abu ba caji zan je nema fa.
Akwai unguwan da nake zuwa na sa wayoyina da power bank ɗina a wani in sa caji daɗi, sai kusan bayan isha zan dawo gida. Burina na je na sa caji. Very unfortunate, sai na taɓa jikina haka. Sai na ga ina da ₦500, sai na ji wani confidence a kaina. A so bari in shiga gidan man nan mana, gidan man shi ma. Sai na gungura mashin ɗina sai na shiga. Ana ta bin layi, ana ba da mai, ana ba da mai. Kawai sai layi ya zo kaina. Sai na ce, "Da Allah ɗan tsiyaya mun man nan na 500." Sai yaron ya kalle ni sai ya ce mun ba man 500. Ya ce, "Ka ce mene?" Ya ce ba ma sai da mai na ₦500. A'a, ba kwa siyarwa ne ko ba man 500? Ya ce babu ne. Ya ce, "Mai gida, da Allah ka yi gaba saboda akwai mutane a bayanka." I was like ashamed of myself. Ina jin wani irin kunya a tattare da ni. Sai na fara tura mashin ɗina, sai wani bawan Allah ya faka mota, matashi ne. Sai ya ce min, sai ya ce same lita 2. Ya ce eh, ya ce same 2 liters. Ni dai na ji ana same lita 2. Waigawan da zan yi sai gayan ya waiga ya bani baya. Sai dai in kalli bayan shi, ba zan kalli fuskar shi. In na waiga ina son kalli fuskar shi sai ya kau da fuskar shi haka. Sai yake ce, "Malam, je ka kawai tunda an sa maka." Yana dariya. Sai na ce, "To yanda ka faranta min rai, Ubangiji ta'ala ya faranta maka rai. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode." Sai na buga mashin ɗina sai na tafi. Abin da ya zo min a rai, ko da ba wannan bawan Allah da zai taimake ni, zan fito bakin hanyar, na tabbatar da ba zan kai minti 15 ba sai na ga wanda na sani. Ko ɗan acaɓa ko wanda yake tuƙa keke napep ko wani a mota zai wuce, sai na gani. Ina da wannan yaƙinin. To sai Allah ya kawo min mafita. To sinariyan baku wannan labarin shine yau ya kai ga a Najeriya ₦500 ta zama abin da ba za ta iya ɗauke maka matsalar da kake ciki a wannan very moment ɗin ba. Kuma ba an tsaya ba ne. Za a ci gaba da tafiya ne. To sai ka kalla nawa kake ɗauka. In na ɗauki 500 na bayar, za a bani sidira guda biyu wanda ake tunani a lalace, a lalacen da ake tunani zai iya fitowa. Ƙaranci mu ce $20. Ƙaranci mu ce $20. A lalace fa, ba wai na yi prediction ba ne ko na ce farashin sidira ne. A'a, ba ina ba da misali ne. Mu je a ce ya zai fito a $20. Sai gashi ka ɗauki sidira guda biyu sai aka baka 500. To 500 ɗin ba za ta yi maka solving matsalan ka ba lokacin da kake cikin neman taimako. I don't even know ko kun fahimci abin da nake so na gaya muku. So inflation ɗin da yake skyrocketing is beyond tunanina da naka. What is the main target a matsayinka na mutumin da yake da tunanin inda zai je? Shine na faɗa maka kar ka damu wai baka je da wuri ba. Ka bari ka tanaji wuri tukunna sai ka ƙarasa. Kalmar wuri wani abu ne wanda mutanen da suke mu'amalantar shi a matsayin kuɗi. A da can to Bahaushe sai yake kiran shi. Dukkan waɗanda ya kasance sun mu'amalanci tsofaffi za su san me ake nufi da wuri. So da ka je da wuri, gwara ka je da wuri. Saboda wancan gurin is a competitive environment. Guri ne da zai kasance is a competitive environment. A place whereby everybody has what to do with what to do. And that environment is not going to be as easy for you, my brother. The environment, it sounds so expensive. So if you don't have the wuri in your hand and you reach there da wuri, how are you going to survive, brother? Ta yaya? Ta yaya? Shine na ce forget about the ignorance of others. Rabu da maganganun mutane. Who is mentoring you? Waye yake mentoring ɗinka? Wane irin formula ya baka for you to scale out of life? Wane irin shawarwari ya baka for you to reach where you are reaching to? Ka gane? Bai yiwu ka ɗibo mutane ka ce za ka jagorance su. Sun yarda su tafi da kai a wajen mutumin da ya kasance za ka jagorance su zuwa wani guri. Sai ka baza musu ƙaya a cikin turɓaya kuma ƙayar ta ɗinɗu. So ‘yan uwa Sidarians, pioneers masu ɗimbin albarka. I have told you several times that life is beyond what you ever think. Life is beyond. Abin da kake tunani na rayuwa ya wuce nan, ya wuce nan. Na san kana da tarihin cewa ka taɓa ji an ce wani hamshakin mai kuɗi ne ko ya samu kuɗi. Amma yanzu za ka iya ganin shi yana acaɓa. Na san za ka samu labarin cewa an samu kaya maka wane da acaɓa yake. Bayi da ma inda zai kwana, in ya je gidan mutane ma kwana koran shi ake. Amma yanzu ya mallaki gida, shine hamshakin mai kuɗin wannan unguwa. Har ka yarda da cewa Allah zai fitar da rayayye a cikin matacce kuma ya fitar da matacce a jikin rayayye ko, so ka yarda da ba abin da Allah zai yi maka.
Ba abin da Allah baya yi ma bawansa, ba kuma abin da ya gagare shi, amma zai jarabce ka ne ta hanyoyin da ka sani, zai jarabce ka ta hanyoyin da baka sani ba, amma ka yi haƙuri. In daily language ɗin wannan position on cryptocurrency is patient persistency. Wallahi duk wanda yake cikin cryptocurrency, in dai yana so yi making in life, to sai ya yi haƙuri. Me yasa ba za mu faɗa ma yaran su yi haƙurin ba? Har aka fito da kalmar hodling, garin kuɓutan baki. Yau gashi ta zama mene? Ta zama a unique name, HODL. Ta zama a unique name that can never be tarnished or varnished in the crypto industry. So har in dai haka ne, so ya kamata daga grass level, as a newbie somebody that you want me to mentor you, I have to teach you the law of patience. Just like what I said times with that number. What are the law of reciprocity? Law of reciprocity. Menene kalmar reciprocity ɗin take amfani? Abin da yake kasancewa yana ciyar da wannan abin da ya ciyar da shi. Shine law of reciprocity. Dukkan mutumin da ya kasance yana tafiya, ya isar maka da saƙon abin da zai amfane ka. Ba ka da wani abu da za ka iya bashi in return. But amma the law of reciprocity a cikin ɗan adam shine ka roƙi Allah ya mishi albarka, ya kare shi, ya tsawaitar mashi da rayuwarsa, ya shiryatar da ahalin shi. Shine law of reciprocity. Ka ciyar da wannan bawan abin da yake ciyar da kai. In ya kasance mutum yana da arzikin da ya fi naka, kai yaron shi ne, ya kasance ya aje ka a shago ko a wajen wani neman abinci, saboda amananka ya ɗauki 'yar shi da ya haifa ya baka, ya baka gida, sannan ya baka waje da kake yin aiki. Ka san baka da wani abu da za ka iya bashi saboda ya fi ka kuɗi. To akwai abin da za ka bashi. Shine na taɓa faɗa muku a voice ɗina. Za ka iya yi masa addu'a, ya Allah ka ƙara, ka yawaita arzikin wane, ka kare shi daga shirin maƙiya, ka shiryatar da zuri'arsa. In Allah ya amsa addu'anka, arzikinsa ya kasance ya yi yalwa, wa zai amfana da wannan arzikin? Still kai, sannan ya baka 'yarsa. Allah ka shiryatar da shi, ka gafarta masa, kai mishi buɗi na alkhairi. Law of reciprocity, ka ciyar da abin da ya ciyar da kai. To sai aka ce law of reciprocity a jikin bishiya misali. In ka kalli ganyen mangwaro zai tsiro, ya ganye, ya kore fatau, sannan sai wannan ganyen mangwaron sai iska ta kaɗa shi sai ya faɗo, sai ya jingina a jikin bishiyan, sai a yi ruwan sama, sai ƙasa ta rufe, sai wannan ganyen mangwaron ya ruɓe, sai ya kasance ya zama manuwa. Wannan manuwan taki ne zai ciyar da me? Zai ciyar da wannan bishiyar ta ji daɗi, ta gyagije, ta ƙara fitar da wani ganye. Shine law of reciprocity. So ɗan uwa, wane ne ya mentoring ɗinka? Waye? So kaga ka je da wuri ya fi ka je da mene? Da wuri. Ka kalli yadda mutane suke neman kuɗi. Wani zai shiga ramin haƙa gold, ƙasan ta rufto masa. Wani zai je ya kaza, wasu da yawa sun bar. Matasa nawa suke barin Najeriya domin zuwa neman aiki wata ƙasa? Su share shekara 2, 3 ba su dawo ba, saboda ba sauri suke su dawo ba. Suna so su zo da wuri ne. To kaga ba zai yiwu su zo da wuri ba. Dole sai sun jira. So dole sai ka sha baƙar wahala. Ka daure a rayuwa, ka cije, za ka iya cimma buƙatunka da kake reaching target in life. Shine buƙatunka. Be strong. Build yourself. You understand? Always try to like be different. Don't be a lazy person. Kar ka yarda ka zama lazy. Dukkanin wanda ya kasance an haife shi da zuciya na kyautatawa, zuciya na riƙewa, zuciya na dauriya, sai ka same shi yana fitowa daban. Amma yana iya samun kuma wanda yake iya ilmantar da shi, ya ƙara mashi wani abubuwa da za su ingantar da rayuwar shi zuwa gaba. 'Yan uwa, ka yi ƙoƙari ka fahimci rayuwa sosai, ka kalli inda ake ƙara nutsawa. Ni abin da nake gaya ma ke, na ga yanzu mutane suna kira Malam Abubakar Sadiq, ana rufe account, ana kaza. Na ce wannan abin ya daɗe ana faɗa ma mutane. Kawai muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu. Abin da ya sa ni shiru, mun riga mun yarda da Allah, mun yi believing da Allah kuma yana yi. Allah zai yi kuma da ƙarfinsa. Mun ba da addu'o'i. Malam Adamu Jaje ya yi magana akan addu'o'in da za a yi. Ai hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah zai kare mu da ƙarfin Allah. Amma ina ƙara ba ku shawara ku kiyaye. Kawai abin da zan iya faɗa muku kenan. Haka abubuwan suke wakana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare mu. Amma ina ƙara ba ku shawara, 'yan uwa, ku kiyaye kawai. Allah ya mana. Kuma za ka ga mutane da yawa, I don't know what's really wrong with mutanen akan maganar GCV nan. Gani. So Allah dai ya saka da alkhairi. Ma Nura GCV analysis yana ta ƙoƙari. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. So amma ga wani ɗan content da nake so na ɗan yi na Gisara, Nasara Gisara unveil momentum change. Global implementation begins. Nasara and Gisara are here launching unprecedented global change. Set step into a groundbreaking era of financial freedom and prosperity. These reforms are about to reshape our future. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai zo na Gisara, Nasara Gisara ya reshaping our future. As abubuwan da suke faruwa kana ganin su kaman wasa, like play like play. Omo, no be play o. You go enter gidigbam. Before you know, everywhere is stew. You go chop turkey. You just aka ce wai you go just Casablanca the unit. Ko ina za a ji ɗuriyarsa. Because you don't hammer, you don't make am. In ka kalli IOU da yake cikin exchange fa, Pi yana buga dala 199. Yau kana da Pi guda 500. Sai Pi ɗinka yake buga dala 100 duk guda ɗaya. Kai kuma kana da guda 500. Je ka buga ka ga nawa za ka samu. Garzaya da gudu, ɗan uwa. Ka san ta ina? Ɗauki calculator ka. Kana da Pi just 500 pieces, guda 500 kawai. Sai ka je sai ka rubuta 100 times 500. In ya baka, ka gane? Sai ka koma sai ka rubuta 1700. Ya fi haka, dala ma tana 1755 ne ma na ganta ɗazu. To sai ka je ka buga ta a 1750 ma misali. In ta baka, sai ka buga kuma adadin Pi ɗin da ya baka, kuɗin da ya baka a $100. Sai ka buga ka ga nawa za ka samu. To amma me? Ba kuma wai ana gaya maka this is the price of Pi. No, Pi ba exchange ba ne aka ba su daman su yi mishi kuɗi. No, ba haka ba ne. Abin da suka ake yi ma kuɗi shine an baka dama a matsayinka na pioneers da ka yi ma Pi ɗinka daraja. Ta inda aka yi unlocking ɗin memory wasu daga cikinmu muka kasa fahimta. Sai suka ce maka Pi is what and what pioneers make it what. Yana da daraja har in kun ɗauke shi mai daraja ne, sai suka ce Pi is extremely, kalmar wannan extremely scarce, Pi yana da matuƙar ƙaranci. Sai da yawa muka gyara muna da guda 15,000. Haba, ai second migration za su saka maka. Then you wasted the portion of your Pi ɗin da aka baka. You wasted the portion of your Sidra ɗin da aka baka. Ka shekara 2 ka yi mining Sidra. Amma ba wani wanda mining ɗin Sidra yake da pieces guda 2,000 sai aka bar shi. Suka bar shi for testnet and swapping. Kawai sai mutanen mu suka gane. Kawai suka dinga fitar da shi suna sayarwa. To Sidra ba zai daɗe ba zai bar hannun mutane wasu daga cikin yanzu ma ya bari. Saboda guda nawa ne? Guda 1,000 ne. Kuma su ba su ce za su yi maka lockup ba saboda adalci. Kai kuma sai ka yi failing ka yi ma kanka. So ba zai daɗe ba a hannun mu saboda me? Ko yanzu mutanen da suke siyan Pi ɗin ka bi su Sidran, ka bi su individually maganar alkhairi, za ka ga ba 'yan Najeriya ba ne. Wannan abin da aka Bitcoin ya kasa making yi failing shine ya faru a kansa saboda me? A kan Sidra. Saboda mutane investors sun yi acquiring ɗin shi da yawa a cikin wa talakawa irin ka irina. The richest always want to become rich. Waɗanda suke da kuɗi kullum burinsu ya za a yi su ƙara kuɗi su ƙara danne ka. Amma ka iya fahimta, ɗan uwa. For long, a lokaci mai tsawo, financial elites exploited the world. Waɗanda ya kasance suna juya akalan kuɗi a duniya sun gurɓatar da yanayin tafiyar kuɗi a duniya. Treating citizens as pawns in the corrupt games, ya kasance suna amfani da waɗanda citizens, mutanen gari, wanda ya kasance kamar su ne abin juyawansu.
Sai su bugu kuci can saboda suna controlling ɗin mene? Kuɗi. Shine Ponzi corrupt games. Kuma dukkansu sun tabbatar da abin da suke aikatawa ba aikin kirki ba ne. But NESARA, sai aka ce amma fa NESARA, National Economic Security and Reformational Act shine NESARA, and GESARA, Global Economic Security and Reformational Act, bring freedom from financial operations. Sun kawo muku mene? Freedom, 'yanci a game da tafiyan kuɗin da zai zo. This is more than economic reforms. Wannan ya wuce ƙarfafa tattalin arziki. It is a complete reset. An zo ne a resetting mu'amala ta kuɗi a duniya. Promising to elite illegitimate debts, kuma alƙawarin ɗaukan cewa za su goge dukkanin wani bashi. To introduce their fair taxations, kuma su kawo yanayin adalci a game da gefen harajinsu, and empower the people, kuma ya kasance mutane an yi empowering ɗinsu ta inda za su iya mu'amalantar abubuwan da suke tattare da su. Imagine waking up free from crushing debt. Haka kawai ka tashi ka ga cewa kamar kai ne bashi banki take bin ka bashi. Ma misali ga ma shi nan jiya jiya ya faru. Mutane suka dinga murna cewa ai MTN bashinsu ya goge. So irin wannan happiness ɗin mutane za su ji a duniya. Mortgage, kamar irin waɗanda suka ci bashi na irin mortgage, credit card ko duk wani abu da ya danganci wanda zai takura maka akan tafiyan kuɗi. So an shirya is going. This is NESARA. Kamar yadda ka sani, wannan bayanin shine NESARA. Promise a jubilee for those enslaved by illegal banking practice. Sannan zai kwance waɗanda aka mai da su bayi ta kan harkar mu'amala na banki. It dismantled the Federal Reserve grip. Sai haka ne kuma yake ɗan dismantling irin ɗan ka gane abubuwa na grip ɗin da zai zo, and liberate the people from financial chains. Sannan zai ƙulla haɗakar wayewa da tafiya akan chain financially, shine harkan blockchain. Tax liberations. NESARA strike down income tax, a tools elites used to drain people wealth. Sun yi amfani da waɗannan liberations ba don komai ba saboda su yi amfani da harkan haraji, su yi amfani da harkan kaza ta inda za su taɓa maka arziki. So ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri. Shi yasa na ce maka zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri, ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka kuskure, ajizanci ne irin na ɗan adam. Allah ya mana gafara. Allah ya yafe mana. Ina roƙon Allah Ta'ala ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Amin. Ya Hayyu ya Qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum, Abubakar Sadiq.